Tun bayan hare-haren da ƙasar Amerika ta kai kan cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran guda uku, ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zafafa hare-harenta akan ƙasar Isra'ila. Wanda ko a safiyar yau ƙasar Iran ɗin ta yi nasara harbo jirgi mara matuƙi mallakin ƙasar Isra'ila na biliyoyin kuɗaɗe, tare da cin alwashin ci gaba da ɗanɗana ma ƙasar Isra'ilan kuɗarta, har ma da shirye-shiryen mai da martani zuwa ga ƙasar Amerika. Barista Audu Bulama Bukarti tare da Abba Hikima Fagge har ma da ɗan jarida Jafar Jafar na ci gaba da fashin baki game da wannan lamari.
Kanta tana tsoron shiga yaƙi da Iran, kuma ɗaya daga cikin dalilan shine dalilan da Nasiru ya fara magana a kai. Amurka tana da ƙawaye da yawa a ƙasashen Larabawa, domin abubuwan da yawanci masana suke magana intercontinental ballistic missile ɗin da zai iya kaiwa Amurka ba ta da shi, amma abin da take da shi waɗanda za su iya ɗaiɗaita sansanonin sojojin Amurka da kamfanonin Amurka da jiragen Amurka na kasuwanci da na yaƙi waɗanda suke a Gabas ta Tsakiya ɗin, a ƙasashe irin su Jordan ɗin, a irin su Saudi Arabia da sauransu. Abu na biyu da yasa Amurka take tsoron Iran, kuma shi ma yana da matuƙar muhimmanci, shine wannan wato zirin Hormuz ɗin nan, wato inda ko Hormuz suke cewa, wato Hormuz Canal ɗin nan da suke magana, inda kusan duka man da yake zuwa ƙasashen Turai sai ya bi ta wannan tsibiri, kuma kwata-kwata ziri ne wanda faɗin shi bai wuce mil 20 ba. Mil 20 kaga bai wuce kilomita 30 ko wani abu mai kama da wannan ba. Kuma Iran za ta iya toshe wannan guri gaba ɗaya. A baya ma ta iya toshe shi, ta saka water mines, wato bama-bamai ne da ake sa a cikin ruwa da jirgin da ya zo wucewa zai tashi, ko kuma ta sa makamai waɗanda za ta iya harbo waɗannan jiragen, idan wato jiragen da suke ɗiban man fetur idan suka zo wucewa. Su kuma ƙasashen Turai, idan ka rufe wannan tsibirin na Hormuz, kwata-kwata kowace ƙasa tattalin arzikinta sai ya yi mummunan illata. Sannan in kai wasa, hatta wutar lantarki da ake cewa ba a ɗaukewa a Turai da Amurka sai an ɗauke shi, saboda in aka hana shigar da man fetur da gas, ƙasashen nan gaba ɗaya tattalin arzikinsu zai mummunan illa, jiragensu na ƙasa ba za su iya tafiya ba don sai da wutar lantarki, asibitocinsu, wato kwamfutocinsu, kamfanoninsu za su yi asaran biliyoyi in ba triliyoyi ba a kullum idan har aka rufe wannan tsibiri. Kuma Amurka tana tsoron cewa Iran za ta iya rufewa. Sannan Amurka tana tsoron cewa idan ta shiga yaƙin nan, Iran za ta iya kai wa ƙawayenta na ƙasashen Larabawa hari, ma'ana idan Iran ta faɗaɗa yaƙin. Saboda haka Trump ya fito yana nuna cewa kamar wato su sun fi kowa ƙarfi a duniya, yana irin waɗannan maganganun, amma a lokaci guda kuma yana cewa su fa yanzu sun gama harin da za su kai, ba za su ƙara kai wa Iran hari ba. Saboda haka yana kira ga Iran kada ta ɗau mataki, kada ta rama, ta bar maganan nan a tsaya a haka, a zo a zauna a yi tattaunawar zaman lafiya. Wanda shi kaɗai wannan yana nuna irin shakkar da suke yi. Wato wata shakka da suke yi shine, kuma shine na ƙarshe a shakkokin da zan faɗa, shine cewa wato Turawa lokacin da suka kai hari, suka je suka mamaye Iraq a 2003, ba su taɓa tsammanin abin da ya faru a Iraq zai faru a Iraq ba. Na zub da jini da aka samu a Iraq da dubban sojojinsu da aka kashe a Iraq. Saboda haka yanzu ba wata ƙasar Turai da take shirye ta ɗebi sojojinta ta kai su yaƙi Gabas ta Tsakiya. Musamman kuma shi Trump da yake ƙoƙarin raya tattalin arzikin Amurka. Yanzu misali yaƙin Iran, Iraq, in ba na manta ba suna magana Amurka ta kashe triliyoyi, ba zan iya tuna triliyoyi nawa ba ne, triliyoyi ne da yawa na dala ta kashe a wannan yaƙin kaɗai. Sannan ta rasa sojoji, zan iya duba sojoji nawa ta rasa a Iraq. Kuma suna ganin idan ba suka ce za su yaƙi a Iran, na farko ba za su iya canza gwamnatin Iran ba sai sun kai sojojin ƙasa. Kuma in suka kai sojojin ƙasa, to Iran ita ma tana da ƙarfin da za ta iya fuskantar su, za su sha mamaki kamar yadda suka sha a Vietnam. Kuma idan ma gumu ta kai gumu suka iya cire gwamnatin, ba su da wata gwamnati da za su iya sakawa kamar yadda suka kasa samun gwamnati bayan sun cire Saddam Hussein. Waɗannan na kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa Amurka suke shakkan taɓa Iran ko kuma shiga yaƙin. Kuma yanzu ma da wato munafurcinsu suka yi yawa da kuma matsin lamban Isra'ila da ya kai harin nan, sai ya ce takaitaccen hari ne, kuma mu mun gama, ba za mu iya kaiwa ba.
Yanzu wannan abin da ya faru, ita Isra'ila da kanta ta je ta tsokano Iran, kuma ta gano cewa a ai ƙarfin Iran Ya kai cewar za ta iya mayan mata da martani, har ma ta yi mata lugudan wuta, tana lalata abubuwan da a shekara da shekaru ba a taɓa mafarkin za a iya cin musu ba a Isra'ila. Amma yanzu Iran ta samu nasara ta kai wannan. Don haka shigowar Amurka yana nuna cewa yanzu Isra'ila ba za ta iya ba sai Amerika ta taimaka mata. Sannan kuma taimaka mata da Amerika take yi a yanzu lokaci ne da zai fito ƙarara ya nuna cewa to yaya ƙasashen da ake ganin su kamar ƙasashe ne munafukai da suke goyon bayan Isra'ila a zahiri da kuma a baɗini. Misali, Saudiya ita take ba da sansani, sansanin Amurka yanzu haka a nan Saudiya yake. Sansanin da ake amfani da shi a kaiwa a Iran ɗin hari a nan Saudiya yake. Kaga yanzu sai a gane Saudiya tana goyon bayan Isra'ila ne ko kuma a'a, tana goyon bayan ƙasashen musulmi, misali Gaza da Lebanon da sauransu. So ni ina ganin gaskiya wannan yaƙin yaƙi ne wanda ba a san makomarsa ba a gaba, amma ya ƙara nuna cewa Isra'ila dama kurin banza take ta yi, cewa ba ta da ƙarfin da ake tunanin tana da shi, ko hatta makamanta ɗin nan da ake zigawa ake kururuta cewa suna da fasaha iri ta kaza, suna iya yin kaza, duk zance ne dama na a yaƙin baka, wanda ka san shi yaƙin baka mutum zaka iya yin yaƙi da shi ka cinye shi da baki, alhalin ba a fito an gwada ƙwanji an gani ba. Da haka wannan gwada ƙwanjin da aka yi ya ƙara nuna cewa ƙasashen musulmi za su iya haɗa kansu, ƙasashen musulmi kuma su ma karansu ya kai tsaiko, za su iya tunkarar duk wani rikici da za a iya yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma abu ne wanda ba ma so ya zama rikicin ƙasashen musulmi da ba musulmi ba, saboda kai ya zama wani rikici wanda ba shi ake tunani ba. Amma babban abin shine ƙasashen duniya da suka rage, waɗanda suke zaman 'yan ba ruwa na a yanzu, su taka wa Amurka birki da Isra'ila. Domin idan wannan yaƙin ya ci gaba, Allah ne kaɗai ya san menene zai faru a gaba. Domin yanzu ana tunanin Iran tana yunƙuri ne na mallakar makamin nukiliya. Babu wanda yake da tabbas cewa ba ta da shi ba. Kuma wannan yaƙe-yaƙen da ake yi yana nuna maka cewa wataƙila fa Iran ta mallaki makamin nukiliya ɗin nan. Ba za a iya ganewa ba sai an fara maybe matsatan aka matsa ta bango, kuma za ta iya harbawa. Don shekara da shekaru da ake ta maganganun cewa ba za a hana ta mallakan makamashin nukiliya, za a yi kaza, za a yi kaza, babu tabbas cewa ba ta mallaka ba.
Matakin da ake tunanin Iran za ta ɗauka, ba na fatan ta ɗauki matakin kaiwa Amurka hari saboda dalili guda biyu. Na farko, idan suka kaiwa Amurka hari, ina fahimtar cewa za su raba hankalinsu, kuma wannan shine abin da shi Netanyahu yake so ya zama faɗan nan, tunda su ya fito fili ba za su iya ba. Daga sanda aka kaiwa Amurka hari su ma suka rama, shikenan sai faɗa ya koma tsakanin Amurka da Iran, duk da cewa kuma faɗan nan ba nata ba.
Danjin ma Malam Abba, irin su NATO za su iya shiga abin nan, ƙasashen ƙawancen Amurka na NATO.
Sosai sosai, tunda hari akan ɗayan su zai zama hari ne akan kowannen su. To ka gani, ina fahimtar cewa wato tunda dai yanzu Iran ya fito fili tana da hannu na sama, upper hand, akan wannan yaƙin da ake yi. Domin idan aka tafi a yadda ake tafiya yanzu, ina tabbatar mana cewa a tafi a yadda ake tafiya yanzu, Isra'ila za ta jima da karewa kafin Iran ta kare, domin Iran ƙasa ce ta wurin mutum miliyan 90, su kuma mutanen Isra'ila gabaki ɗaya ba su miliyan 10 ba. Sannan kuma in ka duba girman ƙasashen nan guda biyu, za ka iya ɗaukar ƙasar Isra'ila guda 20 ƙasa ta cikin Iran. Ƴar ƙaramar ƙasa ce, saboda haka abin da ake musu na hare-haren ba za su iya jure shi ba idan aka tafi a hakan. So saboda haka har gara Iran wato ta haƙura da wannan abin da aka mata, tunda sun fito fili sun ce harin da aka kai wa Fordo da can Natanz ɗin ko da Isfahan, suna ganin cewa akwai abin da bai shiga ƙarƙashin ƙasa yayi abin da zai ba. Kuma ma akwai satellite image da aka fitar wanda ya nuna ma kwanaki kafin a kai wannan harin sun ɗebe a enriched uranium ɗin nasu, shi uranium da ake magana sun ɗebe shi ma daga cikin wannan ƙarƙashin ƙasar. To tunda har sun fito fili sun ce abin nan, wato harin nan bai musu illa da ake tunani ba, musamman a Fordo. To su yi haƙuri shikenan, su ci gaba da faɗan su, su ci gaba da gargazar Isra'ilan nan har ya zama, tunda su Amerika sun fito fili sun da cewa su fa sun gama aikin su. Zaka ji akwai tsoro a cikin maganar shi Trump, duk da cewa wato ya fito fili yayi wani abu na bajinta, domin bayan da za a iya zama A yanda alaƙa Amurka take da Isra'ila, ya zama ana wa Isra'ila abin da ake mata, ya zama Amurka bata shiga ba. To wannan abin da suka fito suka yi, a abin da ake zargi da kuma ƙarfin alaƙar Isra'ila da Amurka, ka iya cewa wallahi hari ne suka kai shi na tsoro. Kuma ya yi maza ya fito fili ya ce, "To, na gama fa wannan yaƙin da wannan harin da na kai muku, na riga na gama, na ma bar airspace ɗin Iran. Kuma dama abin da nake so in cimma shine na riga na cimma muradi na na wannan yaki." To kaga wannan kalamai ne masu cike da tsoro. To ba dai fage ba ne na ba da shawara a nan, kuma ni ba ma fage na ba ne wannan, amma dai a hankali in ka ɗauka sai ga cewa wato ya zama cewa kana da enemy ɗaya da kake yaƙa ya fi sauƙi, kuma zai fita baka nasara fiye da wato ya zama ka rarraba hankali. Kuma musamman duba da ƙarfin Amurka da abin da suke da shi din, sai ka ga cewa lalle gara a mai da hankali kan Isra'ilan, ita ma a gwada mata irin abu take gwada a ƙasashe na ƙasanta.
That is why suka nuna wannan abun nan ɗin ba tare da wato abin nan Congress na Amurka sun ba wa Trump izini ba ya ɗauki wannan yaƙi. A ƙa'idar dokar Amurka, sai majalisa ta Congress ta ba da dama ake tafiya yaƙi. Kuma wannan yaƙin, ko a ƙasar Amurka ba a son abin nan, 'yan ƙasar ba su son abin nan Trump ya shiga ya ja su cikin yaƙin. Kuma ko in ka duba maganganun manyan ƙasar irin su Bernie Sanders, suka duba su Clinton, zaka ji duk suna jawo hankalin ƙasar ne cewa kada a shiga wannan rikicin. To amma in ka duba tun asalin rikicin, za a gani kamar wato deliberately ina ga aka tsokani Iran, saboda babu cas ba as, haka nan kawai ana zaune lafiya sai ka kai mata hari domin a tsokano rigima. To ita wato Isra'ila, wato an ce mutum baya son kishiya, ba ta da wani threat a wannan abin nan Gabas ta Tsakiyan da ya wuce ƙasar Iran. So tana ganin cewa in dai Iran za ta zauna tana rearmament, wato tana ta gina makamai, tana ta ƙera makamai a ɓoye a sirri, har ma ta kai ga suna wato iza abin nan a makamashin nukiliya a ƙasar su, wannan ba ƙaramin wato threat ba ne to existence, kuma in ce da kasancewa ƙasar ita abin nan Isra'ila a duniya, domin suna tsoron cewa yanda Iraniyawa suke da zuciya ta in ka kula ma da yanda tsarinsu yake, cewa shahada ma wani abu ne da suke wato glorifying, ko in ce suke ɗabbakawa sosai da sosai. So idan ka samu wani shugaba a Iran da ke da wannan zuciyar ta cewa a shahadar mana a mutu gaba ɗaya, so duk irin da cikin wannan tsoron da suke yi cewa idan Iran ta samu wannan makamin aka ƙyale ta ta gama gina shi, akwai matsala a duniya. A yanda suke nuna, ba wai matsala ce ga Isra'ila ba, matsala ce ga duniya. Suna fakewa da guzuma don su harbi karsana, suna fakewa da cewa matsalar duniya ta shafa domin a kawo musu ɗauki a zo a murƙushe wato ƙasar a Iran. So wannan ne abin da nake hange kenan, musamman ga sababbin hare-haren nan da aka kai. Kuma ga dukkan alamu ni ina ga, ni dai a tunani na gani nake Amurka ba za ta shiga ba, domin akwai matsaloli da yawa. Zancen da ake yanzu, ƙasar Iran ta toshe wannan wata mashigan nan da ake magana na
Strait of Hormuz.
Eh, Strait of Hormuz ba wata mashiga ce aka siririya yawa da take haɗa abin nan Persian Gulf da Gulf of Oman. So wannan mashigar tana da matuƙar tasiri ga ƙasashe da yawa na harkar kasuwanci, domin yawanci ana wucewa da mai da wasu abin nan abubuwa da yawa ta jirgin ruwa ta wannan wuraren. So ba ƙaramin matsala zai kawo ba ga tattalin arzikin duniya. Abubuwa za su canja sosai in dai har aka yadda ko kuma har aka bari Iran ta tabbatar da cewa ta toshe wannan mashiga. Wannan duka duk implication sai da yaƙin zai iya janyowa. Kuma ni ina ganin cewa ƙasashen duniya dole za su tashi tsaye domin a ga cewa an daƙile a matsala, an kawo zaman lafiya a yankin. Amma dai ko yanzu, me ake a wata kalma ta 'yan zamani da suke faɗa, sun daka sun ba da ruwa. Ko yanzu aka tashi, wato Iran ta daka ta ba da ruwa.
Ko yanzu.